A yanzu haka 'yan Najeriya daban-daban na ci gaba da mai da martani kan kalaman da TY Danjuma ya yi kan batun da shafi maganar tsaro a Najeriya. Waɗansu na kallon waɗannan kalamai nashi akwai abin dubawa a cikinsu, yayin da wasu ke kallon cewa waɗannan kalamai daidai da irin abubuwan da ake duba na batun da shafi tunzura jama'a da kuma irin kalaman da ya a matsayin shi na tsohon soja, wanda aka ce hakan bai dace ba. To koya 'yan Najeriya ke ci gaba da kallon waɗannan bayanan tare da martanin da yake suke ci gaba da mayarwa? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Jam'iyyar APC tsakanin Litinin zuwa Talata za ta yi tabbar tarukanta da suka shafi maganar kusoshin jam'iyyar APC da kuma taron kwamitin gudanarwa domin tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. 'Yan Najeriya abin jira su gani shine irin abubuwan da za su tattauna a wajen wannan taro, musamman da 'ya'yan jam'iyyar APC, da kuma irin matsayar da za a cimma lokacin da aka kammala wannan taro. Dahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 60 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Fadar shugaban ƙasa ta ce tana da kwararan hujjojin cewa babban bankin Najeriya CBN ya ɗebi biliyoyin naira zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan gab da zaɓen shekara ta 2015. Bayanin da ya fito ne bayan mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya bayyana yadda gwamnatin Jonathan ta talauta Najeriya a wani taron ƙarfafa tattalin arziki da ya gudana a Abuja. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta bayyana yadda aka yi watandar dukiyar al'umma daga asusun gwamnati bisa ga umarnin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Majiyar ta ƙara da cewa tsohon mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro Kanar Sambo Dasuki da kansa ya jagoranci wasan kuɗaɗe daga asusun babban banki zuwa wani gida mallakar Jonathan. Ƙungiyar tuntuɓa ta al'ummomin Arewa da ta dattawan Arewa da wasu manyan ƙungiyoyi daga arewacin Najeriya sun ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da sauran shugabannin yankin Arewa sun ba su kunya. A wani taro da suka yi a ɗakin taro na gidan Sardauna, wato Arewa House da ke Kaduna, manyan ƙungiyoyin sun koka da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da sauran shugabannin su ba su tsinana musu komai ba ganin yadda yankin ke fama da mugun talauci. Ƙungiyoyin da sun fitar da matsaya cewa kada a zaɓi wani ɗan siyasa a zaɓen shekara ta 2019 sai wanda ya shirya kawo ƙarshen matsalolin yankin da suka hada da tsaro da fatara. Waɗanda suka sanya hannu a wannan matsaya ko sun hada da Farfesa Ango Abdullahi da Ambasada Ibrahim Mai Sule da Bello Suleiman da mataimakin Tom Mai Yashi da Zanna Boguma da Nafi'u Baba Ahmad da Dr. Ibrahim Yakubu Lame da kuma Yarima Shettima. Farfesa Ango Abdullahi ya ce sun fara neman ɗan takarar da zai mai gurbin shugaban Muhammadu Buhari daga Arewa domin ta tabbata cewa wannan gwamnatin ta gaza yi wa yankin wani abin kirki tun hawan ta mulki shekara ta 2015. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya ce gungun wasu tsirarun mutane sun haɗa kai suna kulle-kullen bata masa suna. Ya ce an ja hankalinsa cewa ganin yana ƙasar Saliyo domin sa ido akan zaɓen raba gardama da za a gudanar a ƙasar, wasu kuma na ta ƙoƙarin lalle sai sun tozarta shi ko su zubar masa da mutunci. Jonathan ya ce magautan nasa ya samu labarin cewa akwai nasarri da kuma na ɓoye. Idan dai ba a manta ba, mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo kwanan nan ya ce a lokacin Jonathan an kwashe naira biliyan 100 daga babban bankin Najeriya CBN kwanaki kaɗan kafin a yi zaɓen shekara ta 2015. Jonathan ya ce a lokacin yana mulki ya ce baya fatan saboda neman mulki a zubar da jinin 'yan Najeriya, domin jinin shi bai fi sauran na 'yan Najeriya daraja ba, kuma ko yanzu a wannan aƙida yake. Ya ce don haka duk irin bata suna da cin fuskar da za a ci gaba da yi masa ba zai yi tasiri ba. Jami'ar PDP ta fara shirin maka gwamnatin Ganduje kotu saboda hana ta yin wani gangami da suka shirya yi a garin Gaya, duk da cewa dokar ƙasa ta ba su dama. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano Alhaji Masud El Jibril Dogo ya bayyana haka, inda ya ce sun shirya yin gangamin ne domin karɓar wani tsohon ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDM zuwa PDP. Masud El Jibril Doguwa ya ce sun shirya taron su bayan jami'an tsaro sun ba su izini, amma daga baya aka dakatar da su. Jam'iyyar PDP ta ce an yi mata irin abin da aka yi wa Kwankwasiya ne a jihar Kano kwanakin baya. Ministar kuɗi Kemi Adeosun ta buƙaci shugaban hukumar EFCC Ibrahim Magu ya bada bayanai akan adadin kuɗaɗen da aka kwato da kuma inda aka ajiye su. Idan dai ba a manta ba, ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya taɓa cewa gwamnati ta yi nasarar kwato sama da naira biliyan 78 da dala miliyan 185 da fan miliyan 3.5 da euro 11,250. Ya ce an karɓo kadarori kimanin 239 da wasu kuɗaɗe da aka ƙwace na wucin gadi da adadin su ya kai naira biliyan 126 da dala biliyan 9 da euro miliyan 2 da kuma fan 300,399. Sai dai alƙalin da ministan ya bada sun saba da na Ibrahim Magu, kamar yadda ya bayyana a wajen wani taron ƙasa da ƙasa akan cin hanci da rashawa da ya gudana a birnin Vienna na ƙasar Austria. Ibrahim Magu ya ce EFCC ta ƙwato kuɗi daga watan Mayu na shekara ta 2015 zuwa Oktoba na shekara ta 2017 da adadin su ya kai sama da naira biliyan 738, kwatankwacin.
Dala biliyan 2 da miliyan 900. Waɗannan mabambanta alƙaluman ne suka sa ministar ta buƙaci Magu ya bada ainihin adadin kuɗaɗen da hukumar EFCC ta ƙwato da kuma inda aka ajiye su.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Ana sa ran jam'iyyar APC za ta yi babban taronta na kusoshin jam'iyyar wanda ake kira caucus da kuma taron kwamitin gudanarwa na jam'iyyar, wanda zai haɗu wanda ake ganin masu ruwa tsaki ne a cikin jam'iyyar APC domin duba yiwuwar ganin waɗansu abubuwa da za a yi wasu sauye ko kuma abubuwan da za su tafi yadda ya kamata. Ana sa ran shugaban taron shine shugaban jam'iyyar APC Odigie Oyegun, duk da yake waɗansu na kallon cewa ba a ɗasawa tsakanin shi tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu da kuma Odigie Oyegun ɗin, musamman dai kan tsawaita wa'adinsu da aka yi har cewa sai bayan shekara ta 2019 za a yi wannan zaɓe. To ko yaya waɗannan tarukan za su cimma, musamman wanda za a yi ran Talata da kuma Litinin ɗin nan? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da abin da za su faru. Kalaman TY Danjuma, 'yan Najeriya na ci gaba da mai da martani kan batun da suka shafi abubuwan da ya musamman wanda suke kallon cewa ya yi waɗannan bayanai domin tunzura jama'a da kuma ɗaukar doka a hannunsu. Waɗansu na kallon cewa waɗannan bayan duk da yake abin da ya shafi harkar tsaro ne ko kuma akwai abubuwan da suka shafi maganar Najeriya a matsayin ƙasa ɗaya, to kamata ya ɗauki maganganun da yake na ba gwamnati shawarwari da kuma abubuwan da mutane za su ci gaba da ɗauka domin tabbatar da cewa abubuwan suna tafiya da ya kamata. Idan akwai wuraren da ake ganin cewa akwai matsaloli, a bada shawarwari kan harkar tsaron a matsayin shi na tsohon soja. Masu cikin irin waɗannan bayanai shine shugaban wata ƙungiya tabbatar da an yi adalci da kuma duba irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, wata ake kira CISLAC, Musa Rafsanjani, ya ce waɗannan kalamai ba su daɗi ba kuma ba su dace ba a irin wannan ƙasa ta Najeriya.
Waɗannan kalaman muka ba su daɗi ba, kuma sun nuna kan cewa waɗanda yake ya dace a ce sun ba da gudunmawa don kawo kwanciyar hankali da lumana a Najeriya, kamar su ne suke ma ingiza irin waɗannan ciwo da suke wakana a Najeriya a ɓangare waje kala-kala, ɓangaren ko dai ɓangaren kabilanci ko na addini ko na ɓangaranci ko na siyasar ma. Saboda haka abun kunya ne mutum da kamar wannan a shekara 80 da mukan kan nemi a samu zaman lafiya, a yi sulhu, a kawo kwanciyar hankali, ka zo za ka yi amfani da duk da ka samu ta Najeriya don ci gaba da wuzura wato rigingimu da ƙiyayya tsakanin juna. Wannan abin da ne kuma abin kunya ne. Abin da muke so mu gane shi ne irin waɗannan fitintunu ai ba yanzu aka fara ba, kuma shi a matsayin sa lokacin da yake minista na tsaro a Najeriya babu irin lugudan da ba a saka ba. A matsayin sa ministan tsaro ya yi amfani da sojoji an karkashe mutane babu gaira babu wani dalili. Saboda haka yanzu dan ya samu irin waɗannan matsaloli, in ba zai yi faɗa da iri ba, bai dace a ce amfani da damarsa ya zo ya ingiza jama'a ba har yake a nemi makamai a yi abin da za a yi yake ba daidai ba. To wannan gaskiya abu ne bai dace ba, kuma su da kansu hukumomin sojojin sun tashi sun ba da martani, kuma gwamnati din ma ita da kanta ya dace a ce ta daina barci, ta tashi tsaye don ta tabbatar kan cewa babu irin matsaloli da za su irin wakana irin waɗannan. To amma rashin ɗaukan matakai shi ne ake da ba wa mutane damar su yi abin da suke yi.
Cikin bayananka kayi maganan akan cewa ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai. Wani zai iya cewa banda irin wannan martani da gwamnati ta maida mai, wani irin mataki kuma kuke so gwamnati ta ɗauka akan masu irin wayannan kalaman, misali ma kamar akan shi TY Danjuma da irin wayannan kalaman?
Ba kawai wannan dattijon ne shi kaɗai da yi wannan maganin ba, akwai mutane da ke jin waɗannan maganganun nasu saboda kawai da ya suna da shi ko kuma ana ganin sa shi babban dattijo ne ya riƙe makamai. Amma akwai waɗanda suka yi irin waɗannan bayanai waɗanda gwamnati maimakon ta ɗau mataki a kai kan cewa duk abin da ya faru su ne ka ba ba ta yi wani abu a kai ba, ta yi shiru, ta yi gom, sai rigima ta zo, abubuwa ya an za a ce za a yi wani abu a kai ba an makara. Saboda haka gaskiya akwai mishkila ɗaukar matakai akan ko ba ma kawai akan wannan ba, akan sauran matakai ba kala kala.
A matsayin ku na shugabannin kungiyoyi, wani irin cakulkuli ko ko in ce wani irin kira ko wani irin azama za ku yi domin ganin cewa kun jawo hankalin gwamnati da san haƙoƙin da ya rataya a wuyanta?
Yanzu kullum wanda muke fama da fafutuka kenan, kullum maganar da muke kenan don a tabbatar da kan cewa kuɗaɗen ma da aka ware don a kawo wa jama'a a ko kuma a kawo tsaro an yi amfani da su ba a sake ba.
Awal Musa Rafsanjani kenan, shugaban wata ƙungiya ta tabbatar da cewa an samu daidaito a Najeriya, ke karin haske tare da faɗin albarkacin bakinsa da kuma matsayinsa kan wancan kalamai na TY Danjuma da ya ce kalamai na tunzura jama'a, kamata a riƙa taka tsantsan da irin waɗannan kalamai. Wani mai sharhi kan al'amuran da kaje ka dawo, mai nazari kan abin da ya shafi maganar zamantakewa, Malam Suleiman Muhammad, Ya ce waɗannan kalamai abin mamaki ne a ji cewa Danjuma yana irin waɗannan kalamai, duk da yake abubuwan da suka daɗe a cikin zuciyarsa yake furtawa. Ya ce da za a dubi lokacin da yake irin waɗannan kalaman, to za a ga alamar fushi a tare da shi. Kuma yasa hakan? Ga Malam Suleiman Muhammad.
General T.Y. Danjuma ritaya ɗaya ne daga cikin manyan sojoji waɗanda ake girmamawa a Najeriya da kuma nan ɓangarenmu na Arewa, sabida in an duba irin rawar da suka taka, musamman a lokacin yaƙin basasa da kuma lokacin da ita Najeriya ɗin take kan turba na ɓaɓɓalcewa da kuma darewa. To irin waɗannan kalamai ya zamo ya fito a bakinsa, wato da ban mamaki ɗaya kenan. Na biyu kuma yana iya zamo sakamakon wato taɓarɓarewan al'amura ne, musamman a wannan lokaci na shi tsaro ɗin, shi ne ya kai shi ga irin wannan kalaman wanda ya yi shi kamar ya yi cikin fishi. Duk wanda ya ga shi, ya gan shi a lokacin da yake yin wannan jawabi a wurin taro na yaye ɗalibai ɗin nan da aka yi a jami'a ta Taraba, a nan ne ya yi wannan jawabi ɗin. To wato kalamansa yana cike ne da fushi wanda ke nuna damuwa da halin da ake ciki, har yake nuna cewa babu kamar ikilasi ko gaskiya, tunda an yi amfani da maganan sincerity akan yadda ake gudanar da ayyukan shi sojoji ɗin, da kuma inda ya yi amfani da kalmar na abin nan collusion, kamar akan haɗa kai da wasu daga cikin sojoji ɗin wurin cin zarafin su al'ummar Najeriya da kuma biyan bukatoci irin na ko ɓangaren gwamnati ko kuma su sojoji ɗin. Musamman abin ya taso ne akan abin da ke faruwa na ɗan tsakanin nan, abin da ya shafi 'yan matan nan na Dapchi da ake bayani, wanda ba su da suke da ma ilimi da kuma experience na harkar tsaro ba, har waɗanda suke ordinary mutanen Najeriya citizen sukan ga abin kaman wani fim, kaman wani drama, kaman wani abu ne wanda aka shirya, kaman abin da ake faɗa ya auku ɗin ba gaskiya ba ne. To kaga waɗanda suke da masaniya akan harkar tsaro, kaga ba za su zamo tunaninsu ya yi ɗaya ma da irin na 'yan Najeriya ba. To mutanen Najeriya ma ba su yarda cewa wannan abin ya tabbata 'yan Boko Haram ɗin ne suka yi ba, ina ga kuma su waɗanda ake gani suna da masaniya akan yadda ake gudanar da harkokin soji da kuma harkokin tsaro a Najeriya.
Kan kalaman shi TY Danjuma nan, kamar yadda kai magana akan cewa maganganun lokacin da yake wannan jawabin yayi shi ne cikin fushi, a iya cewa cikin fushi wannan magana kenan, tabbas abin da ke faruwa ne a Najeriya ya fito ya amayar da abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya, ko kuɗi me kake nufi?
Eh, wato hakika shi bayanin da ya yi da nake cewa kamar ya yi shi cikin, wato shi fushi ba wai ana nuna ya fusata, a'a, damuwa ce. Damuwa ce wacce ta daɗe tana damun mutum akan cewa wannan abu ya kamata a ce an yi an gama shi.
Malam Suleiman Muhammad kenan, mai nazari kan al'amuran da kaje ka dawo. Shari'i kuma abubuwan da suka shafi maganar zamantakewa a Najeriya. Kima ke tofa albarkacin bakinsa akan waɗancan kalamai na TY Danjuma. Shi kuwa Mahadi Shehu, shi mai tofa albarkacin sa bakinsa ne kan abubuwan da suka shafi harkokin siyasa da kuma zamantakewa. Ya ce bai yi tsammanin irin waɗannan kalamai za su fito daga bakin TY Danjuma, matsayin shi na babban soja a Najeriya kuma wanda ake gani da daraja, domin irin waɗannan kalamai na iya tunzura jama'a da kuma haifar da abubuwan da ba a so a gani.
Bi ma'ana, tun da ya taɓa yin hafsan hafsoshin Najeriya, it means irin training ɗin da ya ba sojojin kenan. In dai har soja je, dan soja ba yau aka yi shi ba aka sa shi fagen daga. In dai soja ana cewa TY Danjuma ya ce sojoji na haɗa kai ana kashe mutane, it means tarbiyyar da ya koya musu kenan a matsayin shi na hafsan hafsoshin Najeriya. Na ɗaya kenan. Na biyu, ka san tsufa yana zuwa da ruɗewa da ruɗani da mantuwa da talallabiya. Lalle tsufa ya kama sa, ba ɗan juman da ake ce ma dattijo ba ne ba. Dattijan arziki shine dattijan da ke kalaman haɗa kai da haɗa zumunta da ci gaban al'umma. Duk dattijan da zai buɗe baki ya yi kalamai masu rarraba kawuna, masu sosa zuciya, masu faraka al'umma, kalaman da ke kawowa wani ya yi ƙudurin mallakar bindiga da wuƙa da makami, kalaman za su iya sa a kashe-kashen juna, wannan sunan shi dattijo, wannan dattijan sunan shi dattijan Wukari, kuma ba dattijan arziki ba ne ba.
Kuma muna fata Allah ya mu tsari irin wannan dattawan.
Irin wayannan kalamai da suke fitowa daga bakunan irin wayannan mutane, wasu sukan ɗauke su a matsayin abu ne da wanda ya kamata su dogara da shi, sakamakon suna ganin su a matsayin manya ne a arewa, kuma sun taɓa riƙe manya-manyan mukamai. Wani kira za ka yi wa al'umma da suke ƙoƙarin yin amfani da maganganu irin wayannan?
Sai hankali wa ake magana wai da na gaba ake ganin zurfin ruwa, yanzu da na gaba ake ganin halaka. Kar ku ga na gaba ya shiga ruwa ya wuce ku ce in kun shiga irin wannan ruwan za ku wuce. Wallahi ba za ku wuce ba. Mutanen Najeriya, ku yi makan ku kiyamar laili. Yanzu lokaci ne na shaye-shayen magunguna daban-daban, lokaci ne na shan codeine da giya da ƙwaya da kafso da cocaine. Wasu baka san suna sha ba. Akasarin kalaman da ake na rarraba kawunan mutane da cin mutuncin mutane da farraka su, kalamai ne da ake yi ƙarƙashin shaye-shayen maye ko ruɗani na tsufa ko na mantuwa ko kuma haɗama ko lalacewar tsufa.
Wani irin mataki kake ganin cewa ya kamata gwamnati ta ɗauka kan masu irin wayannan kalaman?
Akwai dokoki a ƙasar nan waɗanda suka yi daidai da irin wannan laihin. Sai dai ƙasa ce ta Najeriya wadda in ka saci kuɗi da yawa to sai ka fi ƙarfin doka. Ƙasa ce wadda za ka samu gwamna da ɗan shi sun saci biliyan 40, an kai su kotu, bayan kwana 3 an ba da su beli, amma sai ka samu a prison ka samu wanda ya saci akuya da alade da dila, ko ya saci kadangare, ko ya saci doya a wata gona, su ne ke cikin prison yanzu. Ko ana bin su bashi ₦10,000 ko ₦20,000, babu imanin zuwa a je a biya musu wannan diya da taron a fito da su, gwamma su zanna prison su lalace.
Wasu suna zargin cewa a kalamai irin wayannan an sha yin su a baya, gwamnati kuma ba ta ɗaukar mataki. Shin kana ganin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za ta hukunta masu irin wayannan kalaman kuwa?
Ni dai na san wallahi billahi da yana da zarata tare da shi, zarata yau.
Shi wa kenan?
Shi Buhari. Wallahi da yana da zarata masu ba shi shawara, ba zai ɗauki wannan cin kashin banzan irin wannan maganganun ba, irin maganganun TY Danjuma da na irin maganganun Femi Fani Kayode su Kayode da sauransu. Wallahi da yanzu an wuce wurin. Allah ya ji kan Abacha, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama. Da ana roƙon Allah ya dawo da mai rai da mu maci da ba mun ce ya dawo da shi, ai shi ya maganin Obasanjo. Da Abacha na da rai yanzu, da ko Obasanjo yana barzahu ko yana prison ɗin Yola yana wanke uniform.
Su wanda aka wannan zargin, wato rundunar soja, sun fito sun mai da martani akan cewa maganganun
Ai martanin banza suka aika. Wannan martanin ne bai ba ne ba wallahi.
Me kai ana ka ganin me ya kamata su yi?
Kamata ya su hito su gaya mai cewa a matsayin shi na tsohon soja suna ganin mutuncin shi, ya kama bakinsa ya yi shiru. In komai su gaba da yi, za su yi mai hukunci da doka irin ta sojoji.
Dr. Mahadi Shehu kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan waɗancan kalamai na TY Danjuma, wanda ya ce ba kalamai ne ba ne wanda ya kamata masu dattako. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Shafale Kefi, jihar Nasarawa, inda yake cewa Allah sarki duniya, wata rana sai labari. Sai wata ajiyar zuciya ce, talaka bawan Allah, shugabanni ya kamata ku ji tsoron Allah. Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, amin summa amin. Daga Shafale Kefi, magaji Danya Musa na jihar Nasarawa, na Hajiya Gimbiya Amina mai zinariya. Shi ko Huda Awal cewa an ce yabon gwani ya zama dole. Da wannan nake yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Muhammadu Buhari na ƙoƙarin da ya na samo 'yan makarantar Dapchi. Sai dai ina baiwa gwamnati shawara da cewa kada a saba wa 'yan Boko Haram da tattaunawa, domin hakan zai sa su ci gaba da kai hare-hare akan makarantun ƙasa ta Najeriya. Daga Awal Hudu cikin garin Bukur, ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, jihar Plateau, Najeriya. Shi ko Maina Ma'aji Maina Madu cewa ya kamata shugaba Muhammadu Buhari ya gane sanatocin ba su so a gyara Najeriya, a ra'ayin Maina Ma'aji Madu. Bashir Tunusiya Jos shi kuma shigowa inda yake cewa wallahi matsalar Najeriya 'yan majalisu ne na dattijai, dan ba su so a gyara Najeriya. Allah ya kai mu 2019 na nan zuwa, kuma kan matasa ya waye, bangar siyasa sai dai su ɗibo 'ya'yansu su yi musu. Ku huta lafiya, Bashir Tunusiya Jos, sarkin yaƙin 'yan jarida. Hamza Madara Junction Ungorogo Jos shi kuma shigowa inda ke cewa muna yaba wa shugaba Buhari game da namijin ƙoƙari da ya nuna wajen dawo da 'yan matan Dapchi, domin a can baya mun rasa irin wannan. Allah ya ƙara maka lafiya. Sako daga Abdullatif Ibn Hamza Madara Junction Ungorogo Jos, Najeriya. Shi ko Baba ta kai Jos shi ma shigowa inda ke cewa ina farin ciki da samun 'yan matan Dapchi, Allah ya kiyaye na gaba, matakan tsaro sai a zage damtse. Nafiu Arma Ya'u shi kuma shigowa ya da bayyana nashi ra'ayin inda yake cewa sunana Nafiu Ya'u Fambeguwa, jihar Kaduna, dan majalisa mai wakiltar mu Hashimu Gabasawa, wai ka manta da mazaɓarka ne? Shi ko Muhammad Sani Yusuf shi kuma shigowa ya da bayyana nashi ra'ayin inda yake cewa ikon Allah, shin wai da gaske za a yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna kuwa? In dai da gaske ne, a bar mu mu zaɓa da kanmu.
Dan na ga ana nema a yi mana tushe, amma ai ƙuri'an mu tana hannunmu. Salmanu Yanya Salmanu shi kuma shigowa inda yake cewa siyasa rigar 'yanci, tsawaita shugabancin shugabannin jam'iyya daga ƙasa har zuwa jihohi, to muna fatan ya zama alheri a ƙasar mu Najeriya. Daga Salman Yanya ja. Abdullahi Muhammad Shekare shi ma shigowa da bayyana nashi ra'ayi inda yake cewa ina so in yi kira ga gwamnatin jihar Kebbi da ta yi wa Allah ta yi adalci wajen zaɓen fidda gwani na 'yan takara, a bar wanda jama'a suka zaɓa. Sako daga Shekare Gwandu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokaradiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako, a faɗi suna da cikakken adireshi, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kaucewa barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da za ku aiko, korafi ne ko akasin haka dangane da salon mulkin waɗanda suke jagorantan ku a kowane mataki. Shin da korafi a salon mulkin nasu ko akasin haka? Amma kada ku manta, banda yi ma wani kage ko kazafi ko wani abu makamancin haka.
Wasiƙun masu kallo tare da saurari kenan Babangida Bangis aga gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, ja mu je.
To Malam Tinau ya ce ƙurungus kan kusu. Shikenan, abin nesa ya zo kusa. A wai yanzu ma waɗanda ake ganin su ne hujja, su ne shugabanni na asali na jam'iyya, kuma ita mai mulkin ba su da tabbas. Malam Tinau ya ce wai an sace shi, shugaba ne na al'umma kuma na ɗaya a wajen nan wanda ake ganin shi ne tsaftar kuma shi ne tabbas, domin an zaɓe shi. Bayan an zaɓe shi, shi ya kamata ya hau don ya ɗana ya riƙe ɗan mukamin jihar Dodani. Ba a haka an ce ba a yarda da shi ba, tunda Dage ya ƙi yarda da wannan aikin, don haka nan baya ƙaunarsa, ya kore shi don ai faɗa. Allah ya sani an kasa faɗan. To Malam Tanau ya ce yanzu gashi nan an sace shi, duk da dai cewar an gani an karɓe shi, ya dawo cikin al'umma, yana nan a gidansa gurin iyalinsa, sai dai ya wahala. To shine Malam Tanau ya ce al'amarin nan in ta bi ta daga daga na ƙuriya shi kasha kashi, yanzu kuma sai wane ne? Ana nan ana jira.
Wasiƙar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi da Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin ku kan irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a siyasance, a garuruwan ku, ƙananan hukumomin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shi na Turbar Demokradiyya. Za ku iya turo wannan sako ne a shafin mu na Facebook, Turbar Demokradiyya. Da zaran kun aiko, za mu karanta, sai mun ji daga gare ku. Shirye-shiryen mu kuma da suka gabata, za ku iya kallon mu a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Kuna shiga wannan shafi, za ku rubuta Turbar Demokradiyya, wannan shirye-shirye za su fito, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shi na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.